Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga dai me suke so su mayar da yankin arewacin Najeriya? Jama'a, don Allah ku biyo mu zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan domin warware wasu al'amura da ke damun arewacin Najeriya da kuma abin da ya faru. Amma kafin kawo muku yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, kuma ku danna ƙararrawa, sannan ku danna mana alamar liking. Kamar yadda muka kawo muku rahoton cewar 'yan bindiga sun kai hari jihar Kaduna, sun kuma sace wasu manoma da suke cikin gonarsu suna tsaka da noma. 'Yan bindigan sun sace manoman ne da suka haɗa da maza huɗu da kuma mata guda biyu a ƙauyen Gidan Busa da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Wannan al'amari dai ya janyo wa yankin arewacin Najeriya koma baya, ganin yadda harkar noma ta zama harka ta ɗarɗar da kuma faɗuwar gaba, saboda a ko da yaushe 'yan bindiga za su iya zuwa su ɗauki mutum su kai shi dokar daji, kuma su buƙaci sai an biya kuɗin fansa kafin su sako shi. Yankin arewacin Najeriya dai an samu koma baya ta harkar noma a wasu yankunan, musamman yankin arewa maso yamma, wanda hakan ya janyo naƙasu da kuma faɗuwar tattalin arziki a waɗannan yankuna. Harkar ta'addanci a yankin arewacin Najeriya ba iyaka